An dai fara gudanar da ƙirga ƙuri'un zaɓen da kaɗa na 'yan gwamnoni da kuma 'yan majalisun jiha a nan cikin gida birnin jihar Kano Dabo da ke nan ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma bayan wasu tarzoma da ya ɓarke sakamakon yadda aka fara tattara ƙuri'un a wasu mazaɓu tare da kace na ce da kuma musayan yawu game da tarwatsa wasu akwatuna da kuma yaga wasu ballot paper. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma yadda ƙirga sakamakon ƙuri'un ke ci gaba. A halin da ake ciki da yanzu dai, alƙaluma dai da kuma polling unit dai sun fara nuna ɗan jam'iyyar masu kayan daɗi, wato Abba Kabir Yusuf, shine dai ya fara, shine dai a sahun gaba kafin nan dai a ci gaba da ƙirga ƙuri'un. Duk da dai ƙuri'un dai ko rabi ba kai ga fara ƙirga su ba, amma dai a halin da ake ciki dai yanzu dai wanda aka ƙirga, Abba Kabiru Yusuf dai shine kan gaba, yayin da shi kuma Gawuna ɗan takarar jam'iyyar APC ke biye masa a baya, shi kuma ɗan jam'iyyar PDP wato Wali. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin game da kallon wasu 'yan bidiyon da muka zakulo muku tare da irin yadda rikicin ya barke da kuma kace na ce yadda ya barke a jihar Kano da kuma yadda aka kama waɗansu manya-manya, musamman ma dai shugaban tashar sufuri na Kano Line da dai wasu da rundunar jami'an tsaro suka samu yin nasarar yin wub da su sakamakon tada tarzoma. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai da a wasu jihohi da kuma wasu local government a ƙasar ta Najeriya suka fara kammala zaɓen gwamnoni da kuma na jihohin ƙasar, a nan dai cikin jihar Kano Dabo, ɗan takarar jam'iyyar APC wato Nasiru Yusuf Gawuna ya dai samu nasarar lashe akwatin zaɓensa da ƙuri'u 98. Ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna ya yi nasarar cinye zaɓe a akwatin da ya kaɗa ƙuri'a. Gawuna dai ya yi zaɓe ne akwati mai lamba 041 da ke mazaɓar Gawuna a ƙaramar hukumar Nasarawa. Sakamakon da aka wallafa a shafin intanet na hukumar INEC ya nuna Gawuna na da ƙuri'u 98, yayin da ɗan takarar jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf ya samu ƙuri'u 2, shi kuma ɗan takarar PDP Sadiq Aminu Wali ya samu ƙuri'u 1. Haka zalika shi ma dai ɗan takarar jam'iyyar NNPP masu kayan daɗi wato Abba Kabir Yusuf shi ma dai ya samu nasarar lashe zaɓe a akwatin da ya kaɗa ƙuri'a, yayin da dai za mu ce cewa kusan akwatin ma dai shine dai ya cinye. A dai kaf dai babban birnin jihar Kano Daban, ƙauyukan da birninsa, an samu Kano ce ta biyu a yawan masu rijistar zaɓe a Najeriya baki ɗaya. Alƙalumar hukumar zaɓen ƙasar sun nuna jihar Kano tana da masu rijistar zaɓe mutum 5,921,370. Akwai 'yan takarar wannan kujera ta gwamnan jihar Kano har mutum 17 a zaɓen mai zuwa, wanda za a yi lokacin da lokaci ɗaya ne dai da na 'yan majalisun dokoki. Jihar na da yawan ƙananan hukumomi guda 44. Bayan dai yau Asabar tun misalin ƙarfe 8 aka fara kada ƙuri'un zaɓen 'yan takarar gwamnoni da kuma na 'yan majalisun dokoki na jiha a nan babban birnin jihar Kano Dabo da kuma ƙauyuka baki ɗaya. Bayan an gama kada zaɓe dai, halin da ake ciki da yanzu dai an fara ƙirga ƙuri'un da dubbannin al'ummar jihar Kano suka kaɗa. Halin da ake ciki da yanzu dai ɗan takarar jam'iyyar NNPP wato Abba Kabir Yusuf shine dai akan gaba. Duk wasu mazaɓu da dama Abba Kabir Yusuf yana samun mafi rinjaye da tarin ƙuri'un al'umma. Amma sai dai har yanzu dai daga cikin ƙuri'un da aka fara ƙirgowa, har yanzu dai ba ƙirgo rabin ƙuri'un da aka dangwala a jihar Kano Dabon ba. Amma a halin da ake ciki dai yanzu dai ana ci gaba ne da tattara sakamakon ƙirga ƙuri'un da al'ummar jihar Kano suka kaɗa a yau Asabar. Abba Kabir Yusuf dai shine dai a gaba, ɗan takarar jam'iyyar NNPP masu kayan marmari, sai kuma ɗan takarar jam'iyyar APC alamar tsintsiya wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine dai yake biye masa, sai kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP wato Wali shine dai na uku, sai kuma mai kayan daɗi su ne na huɗu, da kuma sauran jam'iyyun da suka tsaya takarar neman gwamnan da kuma neman takarar 'yan majalisun dokoki. Haka zalika dai a yau din ne daidai a cikin jihar Kano Dabon wasu rikici tare da wasu kace nace da kuma hatsaniya ya barke, yayin da wasu aka lakaɗawa duka, wasu kuma aka sassara, wasu kuma aka fasa wasu akwatunan zaɓe.
Rahotanni daga jihar Kano na cewa rundunar 'yan sandan jihar ta kama shugaban kamfanin sufuri na jihar Kano, wato Kano Line, bisa zargin tayar da hatsaniya a lokacin da ake gudanar da zaɓe. Rundunar dai ta wallafa a shafinta na Facebook cewa ta kama mutane uku a unguwar Gwammaja ɗan Ƙosai, kuma mutanen suna zaune ne a bayan motar 'yan sanda. Ɗaya daga cikin waɗanda aka kama ɗin dai shine dai shugaban tashar Kano Line wadda ake kira suna Bashir Nasiru Alikoki. Shugaban ɗa ne dai ga Nasir Alikoki, ɗaya daga dattawan jam'iyyar APC a nan jihar Kano, kuma na hannun damar gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje. Kawo yanzu dai babu wani ƙarin bayani daga rundunar 'yan sanda ko kuma jam'iyyar APC akan wannan kwamushe shi shugaban Kano inda rundunar 'yan sanda suka samu nasarar kwamushewa akan yunkurin tada tarzoma. Haka zalika dai akwai kuma wasu akwatuna guda 10 wanda suka samu tangarɗa duk a nan cikin jihar Kano Daban. A Rimin Gado ma dai an samu cakwakiya da kuma tayar da tarzoma. Haka zalika a nan cikin babban birnin jihar Kano Dabo, a wani unguwa da ake ce Darmanawa, nan ma dai an samu hatsaniya yayin da tun ƙarfe 9:20 na safiya aka tada tarzoma yayin da aka fasa wasu akwatunan zaɓe da kuma tarwatsa wasu ballot paper. Haka zalika dai a nan yankin ƙaramar hukumar Tarauni ma nan dai an samu tarzoma yayin da aka lakaɗa wata mata duka, da ƙyar rundunar jami'an tsaro suka samu nasarar kwatarta. A halin da ake ciki dai yanzu dai ana ci gaba ne dai da tattara sakamakon zaɓen waɗanda suka kaɗa ƙuri'un. Kawo dai yanzu dai alƙaluman zaɓe da kuma yadda ake tattara zaɓe a polling unit da kuma yadda ake tattara sakamako, bayanai dai sun fara fitowa akan cewa ɗan takarar jam'iyyar NNPP masu kayan daɗi, wato Abba Kabir Yusuf, shine dai ya fi samun mafi rinjayen ƙuri'u a dai ƙirgen da ake a yanzu. Duk da dai ko rabin ƙirga ƙuri'un ba a fara yi ba, kuma kazalika ƙuri'un ba su fara shiga ofishin hukumar INEC ba. A dai halin da ake ciki da yanzu dai Abba Kabir Yusuf dai shine a gaba, yayin da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ɗan takarar jam'iyyar APC yake biye masa, sai kuma na jam'iyyar PDP. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan. Ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu mai albarka domin samun sakamakon ƙirga ƙuri'un zaɓen da ɗumi su a daidai lokacin da suke gudana, da kuma yadda zaɓen ke ci gaba da gudana a ƙasar ta Najeriya da kuma jihar Kano baki ɗaya. Sannan masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto akan wani ɗan takara kuke yi wa fata da kuma burin ganin ya lashe zaɓen da ake gudanarwa a wannan shekara ta 2023. Wa kuke yi wa fata kuke son ya lashe zaɓe, musamman ma dai a nan jihar Kano ya lashe zaɓen na gwamnoni? Haka zalika dai a can jihar ta Kaduna ma ana ci gaba da tattara zaɓen gwamnoni a ƙasar ta Najeriya. A can jihar ta Kaduna ana ci gaba da tattara sakamakon zaɓe a wasu sassan Najeriya, duk da cewa an samu rahotannin rikici a wasu wurare da ba su kai ga sun kawo ba. An gudanar da zaɓuka ne a jihohi 28 cikin 36 da ke Najeriya. An ɗage zaɓe a wasu sassan jihohi irin su jihar Lagos da ke kudanci, a jihar Kaduna da ke arewaci ko an kai wa jami'an EFCC hari tare da jikata mutum uku daga cikinsu. Masu yan ƙuri'un da dai suka kai wa jami'an EFCC hari a jihar ta Kaduna. A sauraro, ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu mai albarka. Mu kuma za mu ci gaba da ƙoƙarin ganin mun zaƙulo muku ingantattun labarai masu tushe da kuma asali da suke gudana, musamman ma kan zaɓen da ake kaɗawa a halin da ake ciki da kuma yadda ake ƙirga ƙuri'un da aka gama kaɗawa a ƙasar ta Najeriya.